Muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Filibiya Sura 4 aya 5. Wannan nasin yana ta kama hankalina sosai kwanan nan, kuma asali ina jin kamar mai yiwuwa zan kawo wannan nasin a yawancin tarurruka na wannan shekaran. A sauƙe ce bari duka mutane su sani kuma su ji kuma su gano rashin son kanku, yawan kulanku, ruhunku na tausayi wanda yake nufin shan dogon wahala da ruhun haƙuri. Ubangiji ya yi kusa, ya yi kusan zuwa. Yanzu ka gane, Manzo Bulus da sauran yawancin manzanni da yawa sun yi magana da yawa akan Yesu ya yi kusan zuwa. Kuma musamman ina son wannan ayan saboda yana cewa yanzu, yana cewa bari mu tabbata cewa muna dagewa da yin rayuwa mai dacewa. Kuma don haka ɗaya daga cikin abubuwan da muke buƙata da gaske mu irin zauna a kai shine kada ka kasance da son kai. Babu mai buƙata wani a yau ko dukan ku kuna da kirki, babu wani ana mai son kai. Wannan domin wani wanda bai zo ba ne, amma zan yi wa'azin shi ko da yaya. Ya ce bari duka mutane su sani kuma su ga rashin son kanku, ku zama masu duba hali, ku zama masu haƙuri. Kuma me yasa? Saboda Ubangiji ya yi kusa, ya yi kusan zuwa. Ka gani ina irin wani ra'ayi na samu wani lokaci a shekarar da ya wuce a koyaswa na. Na gamsu cewa muna bukatan ƙara yin magana akan zuwan Kristi na biyu. Na kuwa gaskanta Ubangiji ya yi kusan zuwa. Kuma ka san mai yiwuwa za ka ce to ka sani sun gaskanta wannan suma kuma kalli yadda wannan ya daɗe to. Na yarda da wannan, amma duk abin da na sani shine cewa idan sun yi tunani ya kusa, to gaskiya ina bukatan in hura ƙahon saboda nawa kusan ya fi nasu kusan. Kuma ina jin cewa muna da haƙƙi domin ci gaba da tunashe mutane. Kai, saurara, ba zai daɗe haka ɗin ba kuma za mu tsaya a gaban Ubangiji. Kuma littafi mai tsarki ya faɗa cikin Roma 12 aya 14, kowane namiji, kowace mace, kowane mutum, babu wanda aka ƙyale, za su tsaya a gaban Ubangiji su ba da lissafin rayuwar su. Yanzu ban san game da kai ba, amma ba na ganin cewa kawai a halitta na ni mai kyauta ce. Ban gan yin kyauta a cikin tsarin sunayen cikin Galatiyawa na ayyukan jiki ba. Ɗaya daga cikin ayyukana na jiki ba yin kyauta ba ne. Maganar gaskiya, godiya ga Allah cewa ya yi matuƙar canza ni. Amma son kai yana cikin jikinmu sosai, wanda idan ba mu yi kula game da shi ba. Littafi mai tsarki ya ce, ku kula da kanku. Kuma don haka ya kamata mu yi duba game da abubuwa, kuma na gaskanta cewa wasu lokatai wani yana bukatan dukan wasu ƙanƙananan abubuwa a rayuwarka, kuma mai yiwuwa faɗin wani abu wa kanka kamar, me na yi wa wani daban a makon da ya wuce. Bari in magana da mutanen wannan gefen. Haba, muna da wani ƙanƙanin ƙarfafawa, amen. Ina nufin kawai domin ka ce wa kanka sau ɗaya a mako, ina nufin idan kawai za ka saka wannan a cikin makonka, ka saka shi a kalandar ka sau ɗaya a mako, kawai ka yi zama da kanka na minti 5. Ka taɓa yin tunanin zama da kanka? Ina zama da kaina dukan lokaci. Muna buƙatar yin hakan. Kuma kawai ka tambaye kanka me na yi domin wani daban a kwanaki 7 na baya. To yayi. Yanzu, Ishaya 32 aya 8. Amma mutum mai aminci, mai zuciya sake da mutum mai sauƙin kai, yakan kirkiro ayyukan aminci, kuma yana tsayawa da ƙarfi ga abin da ya dace da zuciya sake, kuma da halin kyauta.
Asali ina son ƙara karanta wannan kuma wannan wani nasi mai cike da iko ne, amma mutum mai aminci kuma ka gane, watakila ma ba mu san abin da wannan kalmar ke nufi ba, ba ma kalmar da kake ji sosai ko da yaushe ba ne kuma. Yana nufin kasancewa da ka'idodi na halin kirki mai yawa sosai da manufa. Mutum ne wanda yake aiki domin abin da ya dace, kuma mutum mai adalci sosai. Don haka mutum mai aminci, mai zuciya sake, mutum mai sauƙin kai, yakan kirkiro ayyuka na aminci kuma yana tsayawa da ƙarfi ga abin da ya dace, zuciya sake kuma da halin kyauta. Shi mutum ne mai babban zuciya. Kada ka kasance mai ƙaramin rai, duka ya yankwane kawai. Babu sauran wuri domin kowa a rayuwarka sai kai. Saurara ka samu ƙarfafawa sa'an da ka bar nan za ka iya ka je ka samo kofi, za ka iya samun gurasar hamburger, za ka iya samun abin ciye-ciye. Allah zai taimake ka warkewa sa'an da zan gama da kai yau, amma wannan maganan Allah ne na ranar yau. Amen. Yanzu ya kamata mu yi tunani akan kyau irin wannan mutumin. Ka gane akwai kalmar da nake fatan da muna mora a wannan ƙasar sosai ko da yaushe, kuma wannan kalmar ce kyau. Idan ka je Australia komai yana kamar kyawawa. Ina nufin idan ka samu abinci mai daɗi mai kyau ne. Idan ka ji waƙa mai daɗi mai kyau ne. Idan wani ya yi abin kirki mai kyau ne. Ina ƙaunar kasancewa da Darlene Zschech. Ba na samun kasancewa akai-akai yadda na saba a da, amma ina ƙaunar kasancewa tare da ita saboda kawai ita, oh, shi mai kyau ne, wani abu mai kyau ne, kuma ka san me? Kyau yana da ban sha'awa. Kyau yana jan hankalinmu. Idan na zauna ina tunanin abubuwan da na fi jin daɗinsu a rayuwata, ɗaya daga cikin abubuwan da nake jin daɗinsu kawai kyawawan abubuwa ne, kyawawan wurare, wani kyakkyawan bishiya mai kyau, wani ɗan kyakkyawan kayan ɗaki ko me kawai ina son kyau. Kuma ka san me yasa muka kasance haka? Saboda Allah yana ƙaunar kyau. Kuma ina tunanin cewa yana so ya ringa ɗan kallon mu akai-akai sai ya ce kyawawa. Amen. Ina tunanin sa'an da ka duba rayuwarka sai ka ce ka san me, ba zan iya yin haƙuri da wannan a rayuwata ba, a gaskiya ban yi ma kowa komai a cikin 'yan makoki da suka wuce ba. Zan shiga yin aiki a nan in zama albarka mafi girma. Na gaskanta Allah ya ce kyawawa. Wannan yana da kyau. Ka san me, sa'an da muke bayarsuwa ta kowane hanya, sifa ko yanayi, ko da domin ya cikanta wani bayaswa wani lokaci domin wani mutum, sa'an da muke bayaswa, ina tunanin muna ƙara kama da Allah a wannan lokaci fiye da kowane lokaci a rayuwarmu. A wannan lokacin muna ƙara kama da Allah. Ka san me yasa? Saboda Allah mai bayaswa ne. Gama Allah ya ƙaunaci duniya har ya ba da, kuma ba bayar da abin da yake da shi kaɗai ya yi ba, ya ba da mafi kyau nasa. Haba mana, ya ba da mafi kyau nasa. Abin ban mamaki ne da Allah ya ba mu. Ina nufin ya raina, wa zai taɓa iya fahimtar abin da ya ba mu da abin da ya yi domin mu, yayin da har wa yau kake cikin zunubi tukunna. Baka san shi ba, baka damu ka san shi ba, baka so ka san shi, kana farin ciki a cikin zunubinka, ya aiko da ɗansa tillo don ya mutu domin ka. Wayyo, wane ne mai yin haka? Mai yiwuwa domin wani mutumin kirki sosai, mai yiwuwa za ka ɗan yi wani abu, amma wane ne mai yin abu saboda babban ɓera da ka sani? Ba ma yin wannan, amma Allah zai iya koya mana yin hakan. Wannan ne ya sa yake faɗan waɗannan abubuwa masu wuya-wuya kamar ka ƙaunaci makiyinka, ka albarkaci waɗanda suke tsananta maka. A cikin Littafi Mai Tsarki mai ƙarin haske ce ka albarkaci waɗanda suke wulaƙanta ka da moranka yadda bai dace ba.
Ka yi wa makiyinka addu'a kuma ka albarkace su, kuma da gaske maganan gaskiya ba ma sa'an da ka yi wannan ba, ba ka ma yin komai da gaske domin su saboda rabin lokacin ba su ma damu ba. Amma kana yin wani abu domin kanka. Kana ƙara wa rayuwarka wani kyau. Ba lallai ba ne ka sake kasancewa wannan ƙanƙanin rai yankwanannen mutum wanda kawai yana zaune a wurinsa mai cike da ban tausayi yana tsanan kowa ba. To kawai baka sani ba. Duka alkawaran Allah suna samuwa ga duk wanda ya so. Ayyukan Manzanni 2 aya 46. Kasa muna duba baya ga majami'ar farko kuma kai muna fatan da muna da ikon da ke cikin majami'ar a yau wanda suke da shi a wancan lokacin. To ka karanta akan littafin Ayyukan Manzanni kuma kawai kana kamar me ya faru? Ina duka wannan ikon ya tafi? Kuma rana bayan rana akai-akai suna taruwa a haikali tare da haɗaɗɗiyar manufa wanda yake nufin haɗin kai. Kuma a cikin gidajensu sukan gutsutsura gurasa haɗe da abincin yini na Ubangiji, sukan ci abincinsu cikin murna da sauƙin kai da zuciyan yin kyauta. Ka san me muke gani a nan abin da ya sa suka kasance cike da iko? Wannan babban ɓangaren dalilin da ya sa suke cike da iko, sun kasance masu sauƙin kai, sun kasance cike da godiya, suna hulɗa kuma suna da halin kyauta wa juna. Littafi mai tsarki ce mu kasance da kula. Wannan yana nufin mu zauna mu yi asalin tunani akan abin da mai yiwuwa za ka iya yi ma wani daban. Wannan ba zai zama sabon ra'ayi ba? Za ka iya yin wannan sa'an da ka samu zama da kanka. Kowane kaɗaitaccen ɗayanku ya san wani wanda za ka iya yin wani abu domin sa. Wani mutum ɗaya, mutum biyu a can kamar haka. Kowa ya san wani mutum wanda za ka iya yin wani abu domin sa a yau. Kowane ɗayanku yana da gida cike da abubuwa waɗanda baka yi amfani da su ba har shekara 10, kuma wani daban yana matsanancin bukatansu, amma za ka ajiye su kawai domin gaba. Kawai domin gaba. Za ka yi bukatan shi. To ko da ka yi ba za ka masa wurin da yake ba, hakan nan nake. Ina nufin ba zan iya samo shi ba. Wata rana ‘yata tana taimako na tsaftace wasu abubuwa kuma ta ce, to ba kya so ki rabu da wannan ko ba haka ba? Kuma na ce i, ya daɗe ban yi amfani da wannan ba. Sai ta ce, to me yiwuwa za ki bukace shi? Kuma sai na ce idan na bukace shi ba zan iya sanin wurin da yake ba. Duka waɗannan abubuwan ne na sayo wani lokaci sa'an da nake da wasu irin kamar abin da na ciwon kai da ciwon ƙirji. Ina nufin na kasance da kowane irin mai da na sunsuna da na shafawa, ka gane, wanda za ka iya samu. Kuma ina sayan abubuwa a yalwace, ina son tabbata cewa ban ka gane shiga karanci ba. Kuma don haka me yasa nake da bututu huɗu na man A and D O E wannan daga ka gane? Zan yi ƙoƙarin manne wa saƙona. Jehovah Jireh suna ɗaya daga cikin da yawa ne na Allah wanda ake samu a cikin Tsohon Alkawari, kuma yana nufin Allahn yin nasara da ƙyar. Yana nufin Allah na fiye da isasshe, ko yana nufin Allah mai tanadi, ko mai yiwuwa mu ce Allah mai halin kyauta. Kowa ya ce Allah mai halin kyauta ne. Afisawa Sura 1 aya 7 da 8. A cikinsa muna da fansayantarwa da ceto ta wurin jininsa, saukewar nauyi, gafatawa na laifuffukanmu, kasawanmu da saɓawanmu bisa ga arziki da halin yin kyauta na alfarmarsa mai alheri. Ina farin ciki sosai cewa ba ɗan ƙanƙanin rahama kawai Allah yake bani ba, amma rahamarsa sabuwa ce kullum, kowace rana. Ba za ka taɓa tashi a kowane rana kuma Allah ya ce, kash, ka ƙarasar da dukan rahamar da na keɓe domin ka ba. Amma haka muke da mutane wasu lokatai, ko ba haka ba ne?
Yana kamar ba zan sake kewaye wannan dutsen tare da kai ba, na gafarta maka na makon da ya gabata, ba zan ƙara yi ba. Godiya ga Allah shi ba mai rowan gafartawa ba ne, cewa shi ba mai rowan taimakonsa ba ne, cewa shi ba mai rowan tanadinsa ba ne. Allah bai keɓe ko ni ƙanƙanin abu da ƙarancin gamsuwa domin mu yi nasara a kai ba, ya ba mu fiye da isasshe, kuma ka san abin da yake so daga gare mu akan wannan, cewa za mu yi fiye da isasshe, cewa za mu kasance cikakkun mutane da suke ƙure nisan tafiya, kuma ba kawai abin da ya kamata mu yi muke yi kaɗai ba, amma kullum muna so mu yi fiye da abin da ya kamata mu yi. Kuma ka san me, kawai ina ƙara farin ciki yayin da nake magana akan wannan. Da gaskiya ina iya jin raina yana ƙara faɗi. Oh, mun kauce wa hanya sosai, sa'an da duka wuri da muke da shi a rayuwarmu na kanmu ne da damuwoyinmu kuma yarjejeniyarmu da abubuwan sonmu da bukatunmu kaɗai. Ka shawo kanka. Kawai ka shawo kanshi ka ce, Allah, me zan iya yi domin wani daban a yau? Kasance mai halin kyauta, hakika bayaswa na kuɗi. Akwai mutane da yawa masu buƙata a duniya. Kasance mai halin kyauta da bayaswa ga bishara, akwai mutane da yawa sosai da ba su ji ba tukunna. Amma kasance mai halin kyauta cikin rahama. Idan za ka ba da wani kuɗi a kantin cin abinci, ka ba da mai kyau. Wannan ne abin da waɗannan mutanen ke rayuwa a kai. Kasance mai halin kyauta cikin rahama, halin kyauta cikin gafartawa, halin kyauta cikin yabo. Ɗan ƙarancin neman laifi. I, wannan ya fi kyau, i, ko ba haka ba? Wani ƙanƙanin ƙarin ƙarfafawa ya raina mutane, duniyar tana cike da mutane kawai suna shirye domin ba da gari a kowane minti. Ba sa bukatan a gaya masu abin da bai dace ba game da kansu da kuma yadda ba su da kirki. Akwai wani lokaci domin wannan, amma idan za ka taɓa yi ma wani gyara ka haɗa shi da dukan ɗimbin ƙarfafawa, yana da ƙarin ɗanɗano mai yawa domin haɗiya. Na gode. Na gode. Daidai ƙarshen Afisawa Sura 1 aya 7 da 8 yana cewa bisa ga arziki da halin yin kyauta na tagomashinsa mai alheri, saurari wannan wanda yana ƙawata mu da shi. Uhu. Ina son jin daɗi, nawa a cikinku kuke son jin daɗi? Ina cikin jin daɗi. Ina so in cika har ya falala. A cikin kowane irin hikima da fahimta, zahirin hangen gaba da samun haske. Abu mai kyau ne, kana cike da kyau sosai. Ubangiji, kana cike da kyau. Kana cike da kyau sosai. Kuma me yasa muke faɗa wannan? Saboda duka waɗannan abubuwan. Ba magana muke akan abin da ya kama da shi a zahiri ba, ba mu taɓa ganin shi a zahiri ba. Abin da muke magana a kai shine halayensa, halinsa, yadda yake bi da mu. Kuma mun ƙure damuwa akan sifanmu na waje a zamanin da muke rayuwa a ciki yau. Mutane nawa ne akan Facebook nawa? Mutane nawa ne suke kallon fotuna na selfie a yau? Har wa yau ina ƙoƙarin shawowa kan kowa masu ɗaukan fotunan kansu dukan rana. Suna aika wa kowa da suka sani, ina kamar wa ya damu da abin da kake ci da yadda kake taunawa. Tabbas bana. Ka gane, kawai ya kamata mu cika da yin kula kada mu shagala sosai. Isarka da darajarka bai dangana ga yawan mutane da ke kan Facebook naka ba. Ka san me, ko ne wasu lokatai zan ji yawan mutane da ke kan namu, ban taɓa zuwa na yi tambaya ba, saboda gaskiya bana bukatan sanin wannan. Ina bukatan yi daidai bishewa ko mutum biyu na samu a kan shi ko mutane miliyan 25 ne a kan shi.
Ka san me yasa? Saboda Allah ya damu da mutum ne. Amen. Don haka kawai ka zama da kula, yi tsaron kanka, kasance da wayo, kada ka je da nesa yayi yawa. Kuma sa'an da na ce kada ka zama mai son kai, bari kawai in tabbata na faɗi wannan, ba magana nake cewa kada ka kula da kanka ba, ba magana nake cewa kada ka yi abubuwa domin kanka ba. Kana bukatan kula da kanka, kana bukatan kashe kuɗi ma kanka, kana bukatan moran lokaci a kanka, kana bukatan yin abubuwa da kake so da abubuwan da kake jin daɗin su, amma baka bukatan ƙin yin komai kawai sai wannan. Kalli, ina tunani idan ba mu kula da kanmu da kyau ba, za mu raunana kuma ba za mu samu komai domin mu bayar ma wani daban ba. Don haka Allah yana so mu kasance da albarku, amma har wa yau ya zama lallai ne mu yi tsaron tsayayya da son kai. Idan baka tunanin cewa ɗan adam ya bayyano a duniya tare da son kai, kawai ka kalli sa'an da wani yaro ya ɗauki wani abun wasa daga hannun wani yaro. Nawa! Kuma har wa yau muna kan ihun wannan a yau, kawai ba mu faɗan shi da babban murya yadda. Kyawawan abubuwa cikakku ne, cike da ban mamaki, kuma suna da ikon jan hankali. Kyau yana jan hankalinmu, yana taɓa ranmu. Ina son kasancewa tare da mutanen da nake jin sun taɓa raina. Ba ka so? Ba ka son ka kasance da mutanen da sa'an da ka bar wurin kana jin kamar sun yi ajiyan wani abu a ranka, ba cewa kawai sun tatse rayuwa daga gare ka kuma ba za ka iya jurewa ba har sai ka guje masu. Na tabbata ka san mutane kaɗan kamar haka, ko? Ka gane, na yanke wani shawara, ban sani ba, mai yiwuwa ya kai shekara 10 da suka wuce yanzu, cewa ba zan sake kasancewa cikin wani zumunci na ɓangare ɗaya ba. Ba ni da sha'awan yawo tare da mutanen da kullum suna son wani abu daga gare ni kuma ba su taɓa dama su mayar da yin wani abu. Zumunci bayarwa da karɓa ne. Don haka ba na son abokanai masu rowa, masu ƙanƙanin rai. Ina son kasance kewaye da mutane da sa'an da na bar wurin ba zan ji an tatse ni ba, kuma cewa ina tsoron sake ganin su wani lokaci. Ina son kasance tare da mutanen da suke yin ajiyan da ke taɓa raina saboda kyawawan mutane ne su. Sa'an da muka ji wani kyakkyawan labari, muka kalli aikin gwanintan zane, muka kalli teku, muka kalli duwatsu, ko wani fili mai ban mamaki, yawanci abin da za mu iya cewa shine suna da kyau. Wasu lokatai wani abu yana da ban sha'awa sosai kuma mai ban mamaki yadda kawai babu wani kalma daban in ban da wannan kalma ɗaya da zai bayyana abin da yake. Kuma ka san me, na ji hakan game da sujadan safiyar yau. Na ji, na juya ga wani na ce wannan wasu daga cikin sujada mafi kyau da na taɓa kasancewa a ciki ne da daɗewa. Kyakkyawa. Kuma ya kamata komai da muke yi ya zama kyakkyawa. Abu mai barin wani ajiya. Ba na so kawai ka zo nan. Ba na so ka ji babu daɗi sa'an da ka bar nan. Ina so in yi wani ajiya a cikinka. Ina so ka bar nan ka ce, kai, na fi jin daɗi, ina jin ƙarfafuwa, ina jin ginuwa. Wannan kalma halin kyauta yana nufin sauƙin kai, kawatawa, yin tagomashi, son bayarwa, hannu sake, rashin son kai kuma a yalwace. Bari mu duba Kubawar Shari'a Sura 15 aya 11. Harshen baya daga farkon Littafi Mai Tsarki. Gama talakawa ba za su taɓa ƙarewa a ƙasar ba, saboda haka na umarce ku, za ku buɗe hannayenku da faɗi ga ɗan uwanku, ga masu buƙata, ga talakawa a cikin ƙasarku. Sa'an da lokacin bayaswa ya yi, kana ɗaukan ƙaramin jakan kuɗinka ka ciro mafi ƙanƙantan abu da ka gani? Ko kana buɗe shi da faɗi ka shiga cikin wasu daga cikin shi kuɗin ko ita kuɗin da ka ɓoye a cikin waɗannan aljihun jaka na sirri? Habba, dukanmu muna da wasu a wani wuri. Kasance mai alfarma, yi rayuwa mai girma.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.